Kwaɗayi da buri.
Kwaɗayi da buri ya sani ina nadama wanda ke da
Salma, ina so miki tambaya. Me yasa ba za ki kwanta da hankalinki mai zaman mata da miji ba? Ya kamata fa tunanin ke canja akan rayuwa. Arzikin da ke gani Allah ne ke ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Ko ba haka ba ne?
Ashe ka san haka. To tun da kai ka san haka, ai ya kamata a ce ni ka sauwaƙe min na fita daga rigar talaucin na. Ya za a ce kai a haka ni a haka, ai akwai matsala.
Gaskiyar magana ita ce ni ban tangwafe ki ba. Sannan kuma ya kamata ki fahimci cewa kaddara ce ta sa ni da ke za mu zama mata da miji. Babu kuma wanda ya sai canja. Salma, ni ba zan iya yin butulci ga Allah subhanahu wata'ala ba dan ya bani abin da ya fi kuɗi. Ya bani lafiya. Wani lafiyar da yake nema bai samu ba. Me yasa ba za ki kwantar da hankalinki ba? Idan muka kwantar da hankalinmu a matsayinmu na mata da miji, in har muna da rabo ai sai ya azurta mu.
Ha! Wai kai yanzu a naka tunanin haka kana tunanin kai za ka yi arziki kenan. To in ma za ka daina yaudaran kanka tun wuri ka daina. Ni dai da za ka taimaka da ka sauwaƙe min na ɗan je na samu inda zan huta. Amma a ce ba canji ka tashi cikin talauci kai aure cikin talauci akwai matsala. Haba. Canjin rayuwa ma ai tana da daɗi.
Shikenan. Allah ya shirye.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Sadiya kenan, saboda kina tausayin Yusuf shine kike so in ci gaba da zama a cikin gidan nan cikin tsiya da talauci. To wallahi ba zan iya ba, kuma muddin ina numfashi sai na murƙushe wuyan auren nan ya mutu. In ya so ke ki dawo ki ci gaba da zama a cikin gidan, amma ba dai ni ba. Allah ya nuna min ishara, ya azurta yaya Yusuf lokaci guda, kuma Sadiya ta amshi tayin da na yi mata na auren yaya Yusuf. Ta samu miji ɗaya tamkar da dubu.
Salma, ke ce?
Ce Anti Zainab.
Man, ba ga Salma.
Salma, wa ce ce kuma Salma?
Salma dai tamu.
Wata Salma kike faɗa mun?
Alamin, baka gane ni ba?
To, sai da murya na gane ta ai. Wai Salma ce ta zama haka? Kamar ta zama eko kawa. To Allah ya sauke, to ni me zan mata? Ni abin da ya kawo mu zan yi. Ke gama da ita ni.
A'a, Salma, ina kwalliyar, ina kwalisa? Duk kin wani jeme da ke kin lalace. Wai me yake faruwa ne na ganki a haka?
Anti Zainab, wani kwalliya? Duniya ta buga ni da ƙasa, Zainab. Duniya ta man atishawan tsaki. Kin ga yadda na zama. Dan ma baki ganni lokacin da na koma gida ba ke. Anti Zainab, dan Allah ki yafe min abin da na miki. Alamin, ku yafe min. Na yi nadamar rayuwata.
Kwaɗayi da buri ya sani ina nadama. Wanda ke da nera shi ne wanda za na aura. Rayuwa ta sauya mini, gashi ne ta kwaɓe mini.
Ai Anti Zainab ta daban ce. Saboda inda wata ce duk wannan cin amanan da na yi mata, wallahi ba za ta yafe min ba. Amma sai gashi ta yafe min. Mun haɗu da Anti Zainab ne bacin mutuwan Ishaq lokacin kafin in tafi Abuja. Ke kuma lokacin kina London, shi yasa.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Yau manyan kwastomomi ne a gidan namu.
Sanaja.
Yawa sannu, ɗan mata.
Ni barin tashi in je saboda ana jira na.
To shikenan, ba matsala.
Zan kawo masu style ɗin.
To shikenan, ba matsala.
Salma sunan ki ko?
Eh.
Da dai yau na fara ganin ki, amma sai na ji kin kwanta ma a rai. Dan haka ku saki bani a restaurant ɗin.
Shikenan, na gode, ba matsala.
Ita yanzu abin da sa yi, za ki bani number waya. Saboda ya kamata a ce har gida ne na karɓa, zumuncin mu zai yi ya tsaya a iya nan ba ko?
Sai mun yi.
Na gode. Sai an jima ku.
To, zuwa.
To yaya?
Hajiya Zainab.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah ya
Ina fatan na gama ɗan kuɗaɗen.
Wallahi guda biyu ne ya rage muka ɗan samu matsala a wajen su. Amma in Allah ya yarda zuwa gobe za mu haɗa miki gaba ɗaya.
Ko ai kun da matsala. Yanzu ga shi ina son mijina kuma yanzu ga shi na zama. Me yasa kuke haka?
Na yi ƙoƙarin ma in gama miki gaba ɗaya. To abubuwa ne gaba ɗaya suka sha kai. Amma na dai in Allah ya yarda zuwa gobe da yamma.
Wallahi ina mamaki yadda aka yi muka shaƙu haka sosai. Sai maganin ki nake kamar ƴar uwata da muka fito ciki ɗaya.
Wallahi ni ma Anti Zainab ina wannan mamaki. Ko da yake haɗin Allah ne. Ni wallahi ba abin da zan iya ce miki sai dai godiya. Saboda tun da na haɗu da ke, idona ya ƙara buɗewa, na ƙara sanin miyar rayuwar duniya. Ni fa ba abin da zan iya ce miki sai godiya. Saboda ƙirin hidindimun nan da kike yi da ni. Kai, gaskiya kin yi dacen miji. Al'amin na ji da ke.
Gaskiya Al'amin mijina ne kuma muna son juna sosai. Ko da yake dai an ce maza ba su da tabbas, to ni gaskiya zan iya karyatawa akan man ɗina. Saboda tun da ya ɗauko ni daga garinmu bai taɓa musguna mini yana sane ba. Shi yasa ni ma bana wasa da al'amarinsa domin akwai soyayya tsabtacciya tsakanina da shi, sannan kuma akwai fahimtar juna. Shi yasa bana wasa da al'amarinsa ko kaɗan. Shi yasa ma na kirawo ki domin ki zo ki taya ni aiki saboda man ɗina gobe zai dawo daga Ingila.
Ki ce gobe zan sha kallo.
Wa kalle kalle dai in gaya miki. Wallahi domin na matsi na sa ƙwaye idona a cikin idonsa. Ke ni ina ganin ma kamar zan ajiye aikin nan domin in dinga bin sa duk inda zai tafi. Don gaskiya wallahi ina tsoron kar wata ta sace min zuciyarsa domin gaskiya ina da kishi sosai.
Gaskiya na daɗe ban ga masoya kamar ku ba. Gaskiya kina ji da wannan Al'amin ɗin naki. Kuna son junanku.
Gaskiya ne, yanzu dai tashi mu je ki aikin da Na kirawo ki.
Wayyo Allah na.
Wato kun san me ke burge ni? Wato dangantakar ku tana burge ni. Saboda duk lokacin da zan shigo in na gan ku sai in ga cewar kin fi son ta ko ta fi son ki, zai rasa gane haka.
Dan ko gaskiya wallahi ina jin Salma a cikin zuciyata kamar ciki ɗayan ka fito da ita.
Ai ba ki sani ba kuma. Wani lokacin akan samu aboki ya fi wanda aka fito ciki ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda za ka iya faɗa masa wani sirrin ka da ba za ka faɗa wanda kuke ciki ɗaya ba.
Haka.
To kin ga dangantakar kun ta wuce haka. Yau wa kan na manta maganar aikin haji. Maimakon kujera biyar da na baki, na ce a ƙaro min wasu kujera saboda malamai da suke zuwa addu'a. Don haka za a ƙara miki kujera biyar.
Wow!
Sai ya zama 10. A kuma magana bikin ƙaninki ko kuma in ce ƙanina.
Na gode.
Akwai gudunmawa a 500,000. Ki ba shi gudunmawa ta kafin in shiga Accra Dabra mata.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe mijina.
Ita kuma masoyiyar taki a bar alfaharin taki. Ta ba ta kujera guda uku.
Uku?
Da ke da malam da ina. Sannan kuma in kika je ɗaki akwai canji da ne wanda na ce miki daman za a ba malamai da kuma wanda za ki riƙe. Sai ki ba ta dala 1,500. Ina jin ya kai kimanin 300,000 kenan. Sai ta sai fankeki.
Gaskiya na gode. Anti Zainab, ki taya ni godiya.
Wannan abin da ya sa ai godiyar ba wani abu ce, soyayya kusa ta sa haka da faɗa.
Na gode.
Ai ita ta baki ba na baki.
Haka ne.
Wallahi Salma, da santin gidan nan na Zainab ɗin nan na fito. Kin ga yadda kika yi masifar kyau a cikin gidan kuwa? Ni da ma a ce gidanki ne wannan gidan wallahi. Kin fi ta dacewa da shi.
Ni ma ina ta wannan tunanin. Amma fa gidan ya haɗu matuƙa. Amma sai dai barka.
To Salma, wani tunani kika yi akai?
Ban gane me kike nufi ba.
Ke dama sai dai ki shiga gidan ki yi santi kina fita? Ke ma fa mace ce yanda sauran mata suke da za su iya bugan ƙirji a gurin ɗa namiji.
Haba. Ba zan yi ma Zainab haka ba. Saboda Zainab ta mun alheri fiye da wanda ba kya tunani. Gaskiya ba zan iya cin amanarta.
Amma sai yau na tabbatar da cewa wayewarki bata amfani ki da komai ba, Salma. In ana batu na kuɗi wake ta mutunci da kirki. Kai ko ƴar uwa, ni fa ni ce wallahi ko ƴar uwa ta ce tumɓuke ta zan yin ajiye gefe. Bare wata wanda kuka haɗu da ita a titi? Haba Salma. To wannan gida shine na daɗe ina miki kwaɗayin irinsa. Tashi za ki yi maza-maza. In ga fa kin fara daga ciki. Yawwa.
Haba, ba zan iya auren mijin Zainab. Kuma ba na iya tunanin cewa Al'amin zai kalli wata mace face matarsa Zainab.
Har na tashi. To wai ke ce miki aka yi za mu bashi kara zuba ne? Ai dole ne mu je mu siyo soyayyarsa ta ƙarfi da yaji. Ah. In kin ji.
An zo wajen.
Sosai. Ah! Zarmakwai. Ɗan ƙwaisa!
Mun gode boka, za mu yi duk abin da ka ce.
Wato abin da yake tafi da ni nauyinsa yayi yawa, dan da nauyi ma nake jin faɗa miki. Wato hakikanin gaskiya kina taso min a cikin rayuwata, amma ba wani abu ba ne, wallahi ji ne kawai soyayya ki ta baibaye min cikin rayuwata.
Oh, gaskiya na ji daɗi da ka fara jin kwatankwacin irin abin da nake ji.
Au, wai ke ma kina jin abin da nake ji?
Salma, dama abin da al'amari yake faɗa min gaskiya ne? Ashe za ki iya cin amana ta? Tun da nake ban taɓa tsammanin za ki iya cin amana ta ba ko da a mafarki ne. Na ɗauka ko wani ne zai ƙwace min miji sai inda ƙarfin ki ya ƙare.
Shi yasa na ce ki zauna a mota domin kunnen ki ya jiye miki abin da kika ce min ki amince.
Ayya Zainab, ni ba irin wa'innan matan ba ne. In ma kina tunanin irin su ce ni, to daga yau ki daina. Saboda ni duk inda ta faɗi sha ne, kin gane ko? Ba abin da ya dame ni, ban san wani halakci ba, ban san butulci ba. Duk inda na ga zan ɗan samu, nan nake. I'm sorry Zainab, mijinki Al'amin ya mun kuma shi zan aura. Kin gane ba?
Mai mutunci, amma na gaya masa kan cewar ba zan ba shi Salma ba.
Yau na za ta aka taɓa yin haka dama sai ka ce a garin gaba-gaba. Yanzu ke ki rasa duk mijin da zaki aura a garin nan sai mijin Zainab? Dan baki da mutunci, baki da imani? Iya? Yanzu dan Allah dan Annabi duk ki rasa mijin da zaki aura sai yarinyar da take kyautata miki. Ba abin da Zainab ba ta yi miki ba na cewa a matsayin ya mu kuma ta ɗauke mu iyayenta. Komai yi take yi. Kan jiki kan ƙarfi shine dan tsabar kwaɗayi. Da tsaba har yanzu ashe baki bar halinki ba? To ba zai yiwu ba, sai dai in na mutu za a yi wannan abu. Amma a yanzu dai kan baki isa ba wallahi.
Ba fa haramun ba ne ba. Me ne dan? Me ne to dan na?
Yawwa.
In dai ni ne ubanki, ba za ki aure Al'amin mijin Zainab. Mara mutunci, yar banza. Wata ke? Ya mara mutunci.
Amu alaikum salam. Zainab, san da zuwa. Sannu.
Na ce ki.
Sannu ku da zuwa.
Na ce ki, na ce ki.
Ina na taɓa jin irin wannan shirme haka. Bismillah, bismillah ku zauna. Mara kunya fitsararriya. Sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Malam barka da yamma.
Lafiya.
Ina wani ina?
Lafiya lau.
Ina wani? Dan Allah inna ku ƙyale Al'amir da Salma su yi auren nan. Saboda idan ba a bashi ya aure ta ba, ban san wacce zai je ya aure min ba. Wallahi ni Salma ba matsayin kishiya na ɗauke ta ba.
Ke Zainab, ki fita daga cikin idona. Kin ji ko? Kina da hankali kike wannan magana?
Zainab, buɗe kunnuwanki na basira ki saurare ni. Ni in dai ni ne uban Salma, ba tsinto ta na yi ba, to ƙarya ne ta aure miki miji, sai dai ta mutu ba ta aure ba.
Malam dan Allah ku fahimce ni. Wallahi Al'amir wata baturiya ya gani yake so ya aure. Akan ya je ya aure min wacce ban san halinta ba. Gwara ya auro min Salma. Wallahi ni Salma matsayin ƴar uwa na ɗauke ta ba kishiya ba. Inna dan Allah dan Annabi wannan abin taimako za a yi min. Dan Allah ku duba wannan abu.
Anya ku kina cikin hankalinki? Eh Zainab. Abuja. To ba zai yiwu ba. Shi alamun ɗin duk matan garin nan bai ga kowa ba sai wannan shi aura.
Ta wannan ne ba zai fita kayan ba.
Lana.
Ba lafiyar bace sai cikin zaman yawan kamun fito ka za mu fita. In ba lafiya a kya gama haka. Lafiya da
Wai wani matsayi ka ɗauke ni a cikin gida? Ba ka da lokaci. Ba ka damu da matsala ta ba. Anya ko kana adalci?
Kina faɗa muna kullum magana guda ɗaya, ƙorafi, ƙorafi, ƙorafi akan yarinya na mai tsare miki. Matata ce da ke tunanin cewar kina gidan nan, ita ma nan na zo na kata gidan nan zama na take. Amma ki ta magana kullum akan mutum ɗaya, me ta miki?
Ba kishi ba ne, illa ina kuma son kike adalci ne tsakanin ni da ita. Ka daina cin abinci, ka daina hira da ni, ka daina biya min duk wani buƙatu. Sai dai kullum ka ɗauki Salma ku tafi ƙasar waje.
To tsaya, an ban ci abincin ki ita bata iya girki ba ne? Kuma magana tafiya da kike cewa bana zuwa ko ina da ita, ke wace ina ne ba mu je ba? Yanzu ma kin ga ƙasa guda uku za mu je, ko ne mun za mu tafi. Dan haka ki kula da gida, kuma ba na son mama ki ƙara a jujuwan gada ta a cikin gidan nan. Ke wannan ba zai zo ya ɗauke kayan kai mota ba? Let's go. Ni ba zan ja, zan iya ja.
Malama Zainab,
Sai ki duk abin da ya faru ke ci.
Salma, ke ƙaure min miji, kin dinga kishi. Duk da haka na yarda da ƙaddara na zan yi. Amma ke kullum burin shi ne ki raba ni da miji.
Yes, a dama ina zuwa Abuja, muna zuwa airport yanzu. Yanzu ma kar ki ɗaga kai da hankali, kin ga ma za ki makarantar da ni. Mun tsaya muna saurara kamar mai mana lacca, yanzu ma za mu tafiya ƙasa uku, za mu je honeymoon. Ina son mu je mu ɗan mai da jikinmu saboda na fuskanci kin sa yaran na a gaba.
Mu je kar mi latti.
Eh, wani na.
Malama Zainab,
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi.
Mata sai ƙazantan bala'i, sai ka ce a kanta aka fara ciki, ta rinka ma mutane amai tana wani zubar da miyau a duk inda ta ga dama, ai ba kanta aka fara yin ciki.
To, yanzu me kike so a yi? My sweetheart, so kike a sallame ta ta bar gidan ko me za a yi mata?
Ni dai ban ce ka sake ta ba. Amma ya kamata kawai ta koma bas quarters da zama, don gaskiya ba zan ɗauka ƙazanta ba.
To wannan shi yafi komai sauƙi. Ai in tana baskwata ma ai kin ga tana cikin rahama still. Ai wannan ke kin ma zaba mata abu mai daɗi, to shikenan. Goben za ki fito min da breakfast sai ki haɗo da ita ku fito, in ya so sai ta tattara ina ta ina ta sai ta kai baskwata.
To ko kai fa, ya kamata ta bari, ni na gaji da ganin ta ne ma kwata-kwata wallahi. Ta koma can, ban ma san da ita a cikin gidan nan ba.
Za a yi duk abin da kike so ɗan lele.
Ko kai fa, sai yanzu ka bari.
Me yake faruwa?
Amma wannan ƙazanta ta ki ta fara isa ta. Abin da nake so da ke ko, ki tattara kayanki daga cikin wannan apartment ɗin gidan nan gaba ɗaya ma dai koma baskata. Kina ji na?
Al'amir, yanzu har na cancanci ka maida ni Bascotas saboda ƙiyayya? Ka manta alƙawarin da ka yi min akan karatu.
Ni ba magana makaranta ko wani abu nake miki ba, ina baki umarni ne na cewar ki tattara komai na ki koma baskata.
Lallai Salma, zaluncin ki yayi yawa a kaina. Kin raba ni da mijina. Kin shiga tsakanina da shi. Kin hana mu zaman lafiya. Amma abin da nake so da ke shi ne, Allah ba a zalimin bawansa ba. Kuma duk abin da kike yana kallo, na san wata rana zai mun sa kai.
Ke, dakata Zainab, shiga hankalinki. In ce akan Alamin kike magana, to ba ma shanyewa ba. In akwai abin da ya fi shanyewa sai in yi. Kar fa ki manta igiyar aurenki a hannuna take. In na ga dama yanzun nan sai in sa almakashi in datse shi. Ya fa kamata ki mayar da koma da
Bata in ma ya kamata ki je ki taya ta ne ɗaukar kayan zuwa baskwata ɗin gwandama ki je ki. Ba na son in ta ƙara awa ɗaya a cikin gidan.
Ko kai fa, wallahi yau sai ta bar gidan nan ta koma Baskotas ta zauna.
Wai ke san me kike so ki gaya mini?
Ki bari kawai. Kayan arziki ya samu Al'amin. Daga ya siyo kaya sai a ce sun yi accident. Daga ya siyo kaya sai customs su kama. Duk wani kanti-kanti da kika sani dai na Al'amin muna zaune sai dai a kira shi a waya. Wannan ya yi gobara, wannan ya kama da wuta. Yanzu Al'amin fa gaf yake da ya zauce. Dan Allah, miji ku taimake ni mu ceto shi daga cikin halin da zai shiga. Kada mu bari wani abu ya same shi, kin san ina son shi.
To sai me? Ke ba kin samu kin tattara naki ba? Kin ga ba wani magana ba ce, magana guda ɗaya yanzu. Za ki tashi ki je ki tattara kayan ki ki harhaɗa ki sa ya sake ki dole. Kin ga kafin fa ya shafi dukiyar ki.
Saki?
Ko kuwa?
To, tun farko abin da ya dace kenan. Tun da daidai gwargwado kin yaƙi abin da kika yaƙa. Kuma ɗaurin aure ai ba abu ne mai wahala ba a gurin ki. Ko goron nan ya ganki gurin ɗaurewa da sancewa, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
Yanzu kuna nufin in rabu da Al'amin kenan? Gaskiya zan zauna in yi.
Amma yanzu tsakani da Allah, yanayin da na shiga a yanzu, idan baki faɗa min abin da hankali na zai kwanta ko kin min abin da zan ji daɗi wani zaki yi? Da wani ibtila'i zan ji? Da babu da musifar da nake ciki ko kuma a'a da wannan rikicin da kika sani a gaba kina mun.
Ni fa ba wa'azi na kira ka kamun ba, ba shi na nema ba. Ga matanka can ka je ka dawo da ita ku ci gaba da zama a cikin gidan nan. Dama tare na gan ku. Don wallahi wallahi da yarin tata ba zan mutu cikin talauci ba.
To, wato kuɗi ne ka gidana.
Ha, ba ga shi ka ba kanka ansa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Alami, ko ka sauwaƙe mu ko wallahi sai na cinna ma gidan nan wuta kowa ya huta.
Har da kisa?
Kuma wallahi idan har baka sake ni ba, wallahi zuwa safiya sai na kashe ka a cikin gidan nan. Kada ka sauwaƙe mu kana.
Kisa? Me ya zafi?
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Kamar da kika umarci sake ki. Ba na fatan ki zama ke ce ajali. A Ki ɗauka sai miki. Ki bi duniya sani.
Ka kyautata ma kanka. Kuma in bi duniya a hankali? Ina, don duk wanda ya ce zai bi duniya a hankali, wallahi babban matsala ce. Saboda rayuwar shi za ta ƙare cikin jinkiri ne, ni kuma rayuwata ba za ta ƙare cikin jinkiri ba. Don haka rayuwata sauri take yi, don akwai abubuwan da na tanadar ma rayuwata.
Lallai Anti Zainab tana cikin mutane na gari. Duka abubuwan nan da kika mata, amma ta iya yafe miki kuma ta gafarta miki. Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma gashi sun daidaita da ita da mijinta. Kuma arzikinsu gaba ɗaya ya dawo. Amma kin san ko me? Rukayya da Nabila sun taka muhimmiyar rawa wajen ingizar rayuwar gida na sani. Allah ya sa dai mu dace.
Haka ne ƙawata, gaskiya ke ta daban ce. Inda a ce duk duniyan nan za a rinka samun mata kamar ki, gaskiya da kowa ya ji daɗi. Yanzu dai ina so ki shirya, za mu je ki raka ni duk wanda na zalunta in ba shi haƙuri.
To ba damuwa.
Yusuf, ina da ma magana kafin kula.
Haba Salma, ba mu riga mun gama wannan magana ba tuntuni.
Dan Allah ya Yusuf, ka taimaki rayuwana. Wallahi na yi nadama. Dan Allah ka taimaka ka karɓi tubana.
Kinga, wannan magana ba za ta yi wa gurina ba. Kin gane ko? Ni fa yanzu ba ni da abin da zan yi illa in gode wa Allah tunda ya azurta ni da salihar mace, wato Sadiya kenan, gashi kuma Allah ya sa ta haihu.
Kwaɗayi da buri ya sa ni ina
Look, wannan magana ta wuce a gurina.
Wanda ke da nera shi ne wanda za na aura. Rayuwa ta sauya.
Yaya Yusuf, ni fa ba zan gaji da faɗa maka abin da ke cikin raina ba. Na sani duk bakin da ya furta so, idan ya furta ƙi lallai ransa ne ya ɓaci. Ya Yusuf, na sani har yanzu kana son Salma. Na lura da Salma tana cike da soyayyarka. Na san ka, na san ta. Kowa na fahimci dukkan ku kuna ƙaunar juna. Ku yi auren nan mana, please.
Kinga, kinga tsaya. Sadiya, na gaya miki cewa ki daina tunkara ta da irin wannan magana. Ba na gaya miki ba? Ya muna zaune lafiya ki zaki kawo min irin wannan magana? Da Allah ki daina, ba na so.
In ya so dukkan mu sai mu zauna a ƙarƙashin umarninka, please.
To kaga in aka samu aka yi maganar sai a haɗa abubuwan.
Haka ne, ƙwarai sai a samu a wannan ba. Ai wannan ba zai gagara ba. Amma da lafiya lau? Ya gida?
Samu.
Wallahi. Ai idan muka ji ina tabbatar maka da cewa. Ya dai?
Ah, abin ne.
A na gama hankalinka ya inda muke ne.
Ai wata gaisuwa ce na ga an yi nan.
Kanwata ce, kar ka damu.
Amma ya aka ban san ta ba.
Ai yanzu gashi ka santa.
Gaskiya kan na ina kusanta.
Kin sa abin da sa na kira ki? Akwai wannan abokin nawa Alhaji Bashir Dala wanda kuka haɗu shi da nan. Shi ya nuna yana ra'ayinki, ma'ana yana so ya aure ki, shi ne ce bari sanar da ki.
Gaskiya ni dai yanzu zuciyata ba ta buƙatar kowane ɗa namiji. Cike take tab da son yaya Yusuf. Duk da dai na san cewa alhaki ne ke bina.
Da za ki taimaki kanki, ya kamata ki gaggawa cire soyayyar mijin Sadiya a cikin ranki. A baya na tabbata kin san cewa ba ni da ra'ayin auren mace fiye da ɗaya. Har yanzu kan wannan bakan nake. Da fatan za ki fahimta.
Wallahi ya Yusuf, kai ma kana so da kuma na sani. Kawai dai kana wulaƙanta ni saboda kaga Allah ya jarabce ni da son ka.
Kin ga, idan za ki magana ya kamata ki iya bakinki. Ki faɗa abin da kika tabbatar da shi ba abin da zuciyarki ke tunani ba. Wannan abin da zuciyarki ke tunani kenan. Amma ni ba ni da ra'ayin wata mata ta zama uwar 'ya'yana bayan Sadiya. Da za ki dangana ki haƙura da Alhaji Bashir ɗin, ina ganin da ya fi miki. Saɓanin haka kuma Za ki ta wahal da kanki ne ki kasa aure har ƙarshen duniya. Kin ji ko?
Haka dai lamarin yake. Ah, Yusuf ka dawo? Sanda zuwa. Yawwa. A'a. Wake sana me yake damun ki ne? So kike mu dafa ki mu ci, duk wanda izo sai ki ce sai ki dinga zumbura baki kina ki? Ko so kike mu kwalle daki da ke? Ka ji ta fa.
Wallahi wani abokina ne ke santa, kuma da a ce za ta amince da shi. Mutumin kirki ne.
Ke Salma, zo ki tafi da Allah, bana son shashin cikin.
A. Dan Allah ka ji wani aiki. Ka ji fa.
Ina wuni?
Wa Yusuf Bakar, an ya aiki?
Na gaji.
Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Salma, ya gida?
Lafiya.
Fatan kowa lafiya ko? Masha Allah. Ina fata kin ji saƙo na a gurin yayinki. Shi yasa kama ni zo na aika a kira ki don mu gana.
Shi bai baka nawa saƙon ba. Ai ni yanzu na tattara soyayya gaba ɗaya na aje ta a gefe saboda ba ta gabana.
To gaskiya bai gayan wani saƙon yau daga gare ki ba. Hasali ma ni dai abin da ya gaya min shine na zo babu kowa da yake neman aurenki, in zo a yi abin da za a yi ma a yi magana da wuri don su kau da ke su ma abin da suke so su yi kenan.
To maybe ya shafa'a ne ya manta cewa wace ce Salma. Amma ni ba neman kai nake da kaina ba, ka sani.
To, lallai kam na ga wace ce Salma.
Malam, dama maganan Yusuf ne. Na fahimci har yanzu suna ƙaunar junansu. Amma da na masa magana, har fushi da niyya Yusuf yayi. Wayarsa tana hannuna, sai na ga saƙonnin Salma a ciki. Na soyayya da kuma ban haƙuri. Na ga nashi wanda ya rubuta, amma dai bai tura ba. Na je ɗakinsa na same shi don in nuna masa abin da ke faruwa. Sai na same shi da tsohon hoton Salma yana kallo. Wallahi har yanzu suna son juna, malam. Idan dai har ba su amince da juna ba, ni zan haɗa kayana in koma gida. Saboda wallahi ina ƙaunar Salma. Kuma ina son farin cikin mijina.
Yusuf, ka ji abin da matarka ta ce. Saboda haka menene ra'ayinka?
Haba Sadiya. Wake wace irin yarinya ce da kike nema ki cazo wa kanki wata kishiya? Hmm?
Umma kenan. Babu yadda za in ɗauki Salma a matsayin kishiya. Sai dai in ɗauke ta abokiyar zama ko kuma 'yar uwata.
To, Yusuf, kai nake jira, me za ka ce?
A'a. Ka yadda ka ja musu wata rigima, ka ƙyale su suna zaman lafiya da ita da mijinta. Ita dama na riga akwai wanda ni zuciyata ta yi burin zan aura mata shi.
Ba damuwa. Zan aure ta. Wannan ba komai ba ne.
Shi arziki nufin ila wata bara wanda ba shi da kowa. Karki nuna wauta ko kwaɗayi ko buri. Kwaɗayi da buri ki sabawa wahala.
Ku tafa musu da Allah da kuka da fitowa amarya da ango ne muku lale. Da Allah kowa ya miƙe bisa biyayyar shigowa amarya da ango. Aha, ga amare nan da angon su Yusuf tare da Sadiya da Salma da ƙawayen amarya da abokanan ango da suke baya suke ta ture-ture duka abu ne muku barka da zuwa. A taho a hankali domin a baiwa amarya da ango guri. A taho a hankali, aha, aha, a hankali, aha, aha, a ba su hannu, a ba su hannu. Aha, abokanan ango ne muku barka da zuwa. Kwankwaso wajen da.